Watan Ramadana, Allah ka wulaƙanta shi.
Ni na aike shi wasu yana tausayi na, yana so na. Yana kasuwa a Saminos. Aka kore su, ya koma cikin kasuwa ba ciniki. Ya soma cin kasuwar ƙauye, ba na so, ba na so. Ya dage sai ya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halin da matan nan ta shiga kenan bayan rasuwar ɗanta. Babu abin da ya jawo sai matsalar tsaro da aka samu a cikin arewacin Najeriya nan. Wannan hali da ake ciki, sai dai mu ce Allah kawo mana sauƙinsa. Ƙwarai da gaske wannan hali na taɓa ko'ina, ya taɓa can, ya taɓa can. Idan ma ka shiru, dole sai ya taɓa ka. To Allah sa dai mu kyakkyawan ƙarshe. Faɗa mana ra'ayoyinku. Bari mu kunna muku ku ji.
Ya dage sai ya tafi wasu shekaran jiya yana gidana. Ya ce, "Mama, zan tafi ƙauye ranar Monday, zan yi tafiya mai kyau."
Wallahi kalmar da ɗanki ya gaya miki na cewa zai yi tafiya mai kyau, wallahi tafiya mai kyau ne. Wallahi ya yi tafiya mai kyau. Ita ce cikakkiyar shahada abin da ɗanki ya yi. A hanyar tafiya neman halak ɗin shi don ya rufa miki asiri matsayinki na uwa, ya rufa wa kanshi asiri, aka samu wasu tsinannu kafirai suka kashe shi. Wallahi kalmar da ya ce miki, "Mama, zan yi tafiya mai kyau," wallahi ya yi tafiya mai kyau. Tafiyar da ya tafi cikin alfahari, tafiyar da zai tashi gaban Allah da alfahari, wallahi tallahi ɗanki ya yi tafiya mai kyau. Wannan shine abin da yake faruwa. Arnan Jos, Birom, kafirai sun tara ɗan mutane sun yanka da zumman cewa 'yan ta'adda ai suna zuwa su kai musu hari. Ku sani 'yan ta'addan nan da ke kai hari, da ku Kiristocin, da ku kafiran, da mu musulman, da pagan, babu uban da suka bari, kowa kashewa suke. In za mu zama masu adalci, ya kamata idan za ku ɗauki mataki, ku nemi waɗanda suka muku ku rama a kansu, ba ku tara innocent mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba, ku kashe su domin biyan buƙatar ku. Wannan abin da yake faruwa, muna fitowa midiyan nan muna maganan cewa a ɗauki mataki, kuna ganin wasa ne. Boko ɗin nan da haka ta fara, ana ganin abun wasa ne, ana ganin ba komai ba ne, ana ganin ai abin kawai ana yi ne don me. Yau gashi ta yi ƙarfin da da kanta gwamnatin Najeriya ta tabbatar ba za ta iya ba, ta tabbatar abin ya fi ƙarfinta. Muna tsoron matakin da kuke so ku kai ƙasar nan zuwa gaba. Wannan abin da yake faruwa, gwamnatin jihar Plateau idan ta ce ba ta buƙata, ba za a yi ba. Gwamnan Jos, idan ka ce kana so ka ɗauki mataki, kana da hanyar da za ka ɗauka. Amma kun tara ɗan mutane kun yanka, kuna tunanin kun kashe banza. Ku kuma yan uwansa, idan ba ku da hankali, in dabbobi ne ku, yan gangare, idan akuyoyi ne ku, idan ku jakai ne, ku bari an kashe banza. Allah ne da kansa ya ce duk wanda ya kashe a kashe sa. Yadda aka kama naku aka kashe, idan ba ku da kai sai mun fito mun ce muku ga abin da ya kamata ku yi, to ku tsaya. Duk wanda ya sake bidiyo yake ce muku wai ku yi haƙuri, ku ci durin uwarsa. Babu wani maganan haƙuri. Yadda aka muku ku yi haka addinin Musulunci ya ce. Addinin mu na Musulunci, a Kur'anin mu Allah ya ce idan aka maka ka yi. In ba ku da hankali, ku je ku kwanta a bacci, an kwantar muku da hankali.
Da fatan dai kun ji duk abin da ke faruwa da wannan mata. Da fatan mu sai dai mu ce Allah kawo mata sauƙi, Allah kuma ya kawo mata mafita a cikin rayuwarta a cikin wannan wata Ramadana. Allah sa mu ma idan tamu ta zo mu kyakkyawan ƙarshe. Faɗa mana ra'ayoyinku, kada ku manta da su.